Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. A yau zan yi bayani ne dangane da yadda za ka gane connecting ɗinka na wallet na MemeFi ya yi ko bai yi ba. Yadda idan ka shiga za ka gani ta nuna ma ya yi connecting, ko kuma za ta baka wani zaɓi ne na daban wanda za ka gani. Saboda haka yanzu bari mu shiga. Kowa ya sani dai cewa wallet idan baka yi connecting ɗinta ba, ba ka sami airdrop ɗinka ba. To saboda haka yanzu za mu je zuwa ga connecting wallet, yadda ake connecting ɗin. Zan ɗan yi summarizing ɗin shi ma. Yanzu za mu je ga connecting na wallet. Da farko za ka buɗe MemeFi, za ka buɗe cikin MemeFi ɗinka, ka shiga cikin Telegram yadda ka saba shiga kamar kowanne. Wancan aikin da muka yi na farko iya creating wallet ne. Wannan shine ƙarashen wancan aikin. Ƙarashen wancan aikin shine za ka zo ka duba ka gani. Mutane da yawa in sun shiga za su ga cewa ba su yi connecting wallet ba. To saboda haka yanzu za mu ƙarasa aikin. Sai mu je zuwa. Yauwa, bayan ya shigo da kai cikin MemeFi, abin da za ka fara yi shine za ka taɓa kan wallet, shi za ka taɓa. Saboda haka in ka taɓa shi zai buɗo maka ɓangaren airdrop. Gashi nan wannan ya ce mun kawai "Connect OKX wallet". Gashi nan ya nuna mun "Connect OKX wallet" a nan ƙasa. Sai kawai in taɓa wajen. In na taɓa shi zai kai ni cikin OKX wallet, sai in yi connecting. Kamar yadda za ku iya lura cewa daga nan sama akwai inda aka sa airdrop da kuma main. Gashi nan a nan wajen. To shi wannan main ɗin shine ainihin wallet ɗinka da kai creating a cikin MemeFi. Shi kuma wannan airdrop shine a inda za ka ga ainihin allocation ɗinka da suka baka bayan sun yi snapshot, za su rarraba kowa abin da ya samu. Saboda haka idan lokaci ya yi kawai za ka ga ainihin allocation ɗinka. Mu je zuwa connect wallet. Yauwa, gashi nan ya kawo mana wannan. To a nan yana ba da zaɓi ne guda biyu, ga OKX Connect OKX application app, ga kuma connect OKX mini wallet. To kawai na biyun za ka zaɓa, za ka zaɓi connect OKX mini wallet. Sai kawai ka taɓa shi, zai yi redirecting ɗinka zuwa wancan OKX wallet kenan. Yau zai bayan ka taɓa connecting na OKX mini app, mini wallet, zai kawo ka zuwa nan, zai yi redirecting ɗinka ya kawo ka nan. To a nan za ka saka password ɗinka wanda ka saita lokacin da kai creating wallet na, ko kuma lokacin da kai importing wallet ɗinka na MemeFi zuwa ga OKX wallet. To saboda haka yanzu za mu tafi, zan saka password ɗina yanzu. Bayan na sa password ɗina sai mu ci gaba da bayani. Wato bayan ka buɗe password ɗinka zai nuno maka wannan rubutun. Bayan ka taɓa connect zai zo zai kawo maka wannan "Confirm the transaction in OKX mini wallet". To za ka jira shi na wani lokaci. Idan bai yi ba za ka ɗan ba shi lokaci ka jira shi. Idan bai yi ba sai ka sake maimaitawa. Haka za ka yi ta yi har sai ya nuna ma ya yi. Yanzu za mu sake taɓa connect. Gashi nan ya tafi. Yauwa, zan buɗe yanzu. Yauwa, ga shi nan message ɗin za ku ga ya canja.
Saɓanin wancan, wannan ya kawo confirm ne, wancan ya nuna connect. Wancan na manta an wuce, ban yi shaida ba, ban yi alama ba. Wancan an wuce, ban yi alama ba. Saboda haka wannan gashi nan za ku gani, wancan za ku tsaya ku kula. Na farko yana nuna connect ne, na biyu kuma zai nuna ma confirm, na biyu zai nuna ma confirm. To kawai sai ka taɓa kan confirm. Bayan ka taɓa kan confirm, za ka jira shi ne na wani saƙonni haka zai fitar da kai. Yawwa, final message da ya nuna ma wannan: "Your transaction will be processed in few seconds." Shikenan yayi. Yanzu za ka gani wallet ɗinka ya canja, ya ce ma "Your wallet is connected but unavailable via a quick link. Don't worry, you have probably connected it on another device." Suna ce maka yanzu wannan open wallet ɗin in ka taɓa ba zai taɓu ba, saboda suna tsammanin ka buɗe ta ka yi connecting ɗinta a wata wayar daban. Shine abin da suke bayani a nan wajen, amma ba matsala ba ne ba. Suna cewa don't worry, kada ka damu, you have probably connected it, ta iya yiwuwa ka yi connecting ɗinta a cikin wata wayar. Wannan shine dai a taƙaice. Sannan idan ka taɓa main, za ka ga ainihin balance ɗinka in ka saka gas fee na ETH Linea. Idan ma baka saka ba, lafiya lau ne. Insha Allahu wajen withdraw ba lallai a sa gas fee ba gaskiya. Wajen withdraw ba lallai a sa gas fee ba. Yanzu dai a yau saura kwana 6 kenan a kammala mining. Da an gama mining za su yi snapshot, sai kuma su raba wa kowa abin da suka bashi. Listing yana nan 22 ga wata in Allah ya so ya yarda. Allah ya kai mu, Allah ya nuna mana. Allah sa mu amfana.